Man qala hina yusbihu wa hina yumsi, mutumin da yayi wannan zikiri a lokacin da gari ya waye da kuma lokacin da yamma ta yi, sai ka ce subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marra, sau 100. Kaga annabi ya karanta da mu, bayan an gama sallar asuba ka yi subhanallahi wa bihamdihi sau 100. Annabi ya ce lam ya'ti ahadun yawmal qiyama bi afdala mimma ja'a bihi. Idan aka tashi a kiyama, babu wanda zai zo da yana tare da abin da ya fi naka, babu shi. Ka ji abin da manzon Allah ya faɗa, ka ce subhanallahi wa bihamdihi, wanda shine umarnin Allah ga annabi: fasbir ala ma yaquluna wa sabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Allah ke gaya wa annabi. Shine manzon Allah ya ce idan har ka ce subhanallahi wa bihamdihi sau 100, to a kiyama babu wanda zai zo da lada da ya fi naka, illa ahadun qala misla zalika, sai wanda shi ma ya faɗi guda 100 ɗin. Manzon Allah ya ce auza da alaihi, ko yayi fiye da kai. Kaga wannan sai ya nuna cewa subhanallahi wa bihamdihi yana cikin al'azkarul mutlaqa, zikiri ne da ba shi da adadi. Duk sa'ilin da kai adadi mai yawa, lada kake samu. Babu wanda zai fi ka sai wanda ya yi fiye da kai. To kaga kenan ba ma buƙatar ka ce za ka yi 10,000, kawai kai ta yi sai inda Allah ya tsaya da kai. Hadisin nan yana Sahihu Muslim, babu fadl tahlili wa tasbihi wa du'a, shine hadisi na 2692. Sannan akwai ɗaya riwaya ta Abu Huraira, annabi ya ce man qala hina yusbihu subhanallahi alazim. Waɗannan su ne hadisai da ya kamata kai ta nemowa, hina yusbihu wa hina yumsi. Waɗannan su ne zikirori da ake da safe ko da yamma. A wannan riwayar manzon Allah ya ce mutumin da ya ce subhanallahi alazimi wa bihamdihi, kaga kenan wancan zikirin sai ya zama daban da wannan. Wancan subhanallahi wa bihamdihi, wannan kuma subhanallahi alazimi wa bihamdihi, an samu ƙarin al'azimu. Manzon Allah ya ce mi'ata marra, in ka faɗa sau 100. Wa idza amsa kadhalika, idan yamma ta yi nan ma ka yi sau 100. Sai manzon Allah ya ce lam yuwafi ahadun min al-khala'iqi bi misli ma wafa. Ba za duka halittun Allah ba su iya cimma martabar da kai kake iya cin mata idan har za ka yi wannan. Shi ma hadisin ya inganta, yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 591. Sannan akwai hadisin Abdullah bin Amrin, manzon Allah ya ce man qala subhanallahi mi'ata marra. Idan ka ce subhanallah, yanzu kaga mun samu lafazi na uku: wancan subhanallahi wa bihamdihi, wannan subhanallahi alazimi wa bihamdihi, wannan kuma fa ka ce subhanallah kadai sau 100. Kaga ya nuna maka tasbihi shine matakin farko. Manzon Allah ya ce qabla tulu'i shamsi, idan ka ce su karantar da mu lokacin zikirin kenan a hadisi yanda ya zo cikin aya. Sai manzon Allah ya ce kana afdala min mi'ati badana. Ka ce subhanallahi sau 100, wani ya nemi raƙumai guda 100 ya ba da sadaka. Manzon Allah ya ce ladan subhanallahi sau 100 ya fi nashi. Kai ka ce subhanallah sau 100, wani ya ba da raƙumi 100 sadaka fi sabilillah, manzon Allah ya ce ladan ka ya fi nashi. To kaga kenan ba inda mai kuɗi zai kai wanda talaka ba zai isa ba, in dai ta samun lada ne a sunnar Manzon Allah.